أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 21 ga watan 9 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili namu da muka saba saduwa mai albarka, wanda muke gabatar da abubuwa na bincike na addininmu daban-daban. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ba mu manta ba dai, muna cikin wato fasalin aure ne ko? Kashi na nawa za mu tashi yau? Eh? Anya kuwa? Kashi na nawa za mu tashi yau? Kashi na huɗu ne mana ko? Mun yi na uku, kun tabbatar? To, za mu tashi a kashi na huɗu. To, kafin mu ci gaba akwai tambayoyi da suka zo mana wanda za mu fara ansa su kafin wato mu abin nan. Kafin mu ci gaba da wannan darasi namu. Mai tambayoyi na farko shine Malam Hamisu Baba Maito. Abin da dai na iya karantawa kenan, Ibbi, Taraba Local State. Ya ce, menene hukuncin wanda ya canza kalmar sami Allahu liman hamida, wato ya yi ruku'u ya ɗago, maimakon ya ce sami Allahu liman hamida sai ya canza ta da Allahu akbar da ya zo miƙewa? To, da wanda ya abin ya bar sami Allahu liman hamida da wanda ya bar Allahu akbar ɗin, dukansu biyu gaba ɗaya babu inda aka rubuta sallar mutum ta ɓaci. Maluma ne ma ba a cikin Alƙur'ani ba suka ce in mutum har ya bar ita Allahu akbar har sau uku, suka ce sai ya yi wato ƙabli, wato wata sallah da ake kiranta ƙabli, wato suka ce za a yi haka, amma babu inda aka rubuta sallah ta ɓaci. Don haka in ma baka faɗi sami Allahu liman hamida ba, in ma baka faɗi Allahu akbar ɗin ba a wannan wurin, to babu inda aka rubuta maka sallanka ta ɓaci, matuƙar kai sauran ayyukan nan da aka umurce ka kayi. To don haka kuma canzawa daga sami Allahu liman hamida ka ambaci Allahu akbar a wurin, abin da aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum wa amur bil urfi, kai umurni da abin da aka sani, kuma wato ka aikata abin da aka sani. Inda sallan nan dai ba yanzu muka fara ta ba, ta taho tun daga su annabawan na farko salawatullahi alaihim. To sai ka bi abun yanda urfu ta sani, wato ma'anan urfu, wato in zaka ɗago dai ka san sami Allahu liman hamida ake faɗa, amma ko da baka faɗe su dukan su biyun ba, duk gaba ɗaya babu inda aka rubuta sallan ka ta ɓaci. Don haka wannan ba abu ne mai tada hankali ba a ciki. Sannan sai ya ce mana, menene hukuncin wanda ya sallan nafila kafin ko kuma bayan sallar farilla da rana? Wato misali kafin sallan azahar ya zo ya ta nafila, bayan an yi sallah ma ya ta nafilansa, ko haka nan la'asar, su ne dai salloli na rana da ya tambaya. To don haka abin da ma aka fi so kenan, tunda an ƙayyade lokatan sallah, to kafin lokacin da ka saba ku yi sallah, ku tada sallah ta farilla, to kai an so aika je masallacin da wuri kafin liman ma ya zo, kai ta nafilfilinka. Inda za ka daɗe kana nafila, ko raka'a 20 ka samu, to wannan abin da ake so da kai kenan, za ka samu lada, za a sa maka a mizaninka kafin sallan azahar ko la'asar, ko kuma bayan sallan azahar ko la'asar. Wato maluma ne suke cewa in bayan sallan la'asar ta yi, wato haramun ne a yi sallah, to babu inda aka haramta yin sallah. Nafila kuma zai ce za a iya yin ta a to a zo a yi ta a yi abin nan, a yi ta roƙon Allah duk sadda mutum ya ga dama, ƙwarai da gaske. Ko da tsakiyar rana ne kaji kana cikin damuwa, kana son ka kusanci Allah, to ai sai ka je kai alwala, ka zo kai nafila, ko da guda biyu ka samu, ka zauna ka faɗa wa Allah buƙatanka. Ai wasjud wa qatarib, ka kusanci Allah, wato ka nemi buƙatanka zuwa gare shi. Don haka da rana ma aka ana yi, bayan Allah ya gama maganar nafiloli a cikin suratul Muzammili, ya ce mana to inna laka fin nahari sabahan tawila. Sai dai in baka da lokaci, amma Allah ya ce da rana ma kana da lokaci mai tsawo inda zaka zo kai ta salloli. Don haka Ko da wani lokaci ka samu kai sallah, kuma sannan in ka ji biyan buƙata kana nema wajen Allah, kai alwala kai sallah ka kama roƙon Allah. Wannan abin da Allah yake so kenan. Qur'ani ya riga ya hore mu da wannan, wato amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbik. Yanzu wanda yake miƙewa dare ko rana yana ta ruku'u, yana ta sujjada, yana ta salloli. Menene dalilin sallolin? Yarju rahmata abina sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata, yana yin sallolin nan ne domin tsoron azabar lahira, wa yarju rahmata rabbi, kuma yana ƙaunar rahamar Ubangijinka, ai ad-dunyawiyya wal ukrawiyya, ta duniya da lahira. Don haka koyaushe ka samu za ka yi. Yace kuma sallan jana'iza da ake yi wa mamaci, shin sai da alwala? Ƙwarai da gaske sai da alwala. Duk abin da aka kira shi da sallah, to in za ka yi shi sai ka yi alwala. Kai ko roƙon Allah za ka yi, ai ana so ka yi alwala ka tsarkake ka kusanci Ubangijinka. Don haka tunda Allah ya ce wa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, in kun tashi zuwa ga sallah, alif da lam innan ai mu'arifa ce listigraqi kulli salatin. Kowace sallah za ka yi, da ta farillan da ta nafilan, to ba a yin ta ba tare da alwala ba. In kai sallah babu alwala, in dai ba rashin ruwa ba, ko kuma kana da ruwan ba za ka iya taɓa ruwa ba, sai ka yi taimama. Ko shi Allah bai bar mutum ya sallah haka dunkun ba, ya ce ka yi taimama. Don haka ko sallar nafila ce ta sallar jana'iza, matuƙar kana so ka yi, matukan ba ruwa, to kar ka bi ta haka, ka zo ka buga na taimama. Allah ya baka taimama, ka yi taimama ka bi sallar jana'izan nan, ka yi alwala. Don haka sai an yi alwala, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka wannan shine tambayoyinka waɗanda ka abin nan. Yace kuma idan an duba wannan aya da na yi maganan zakka wanda ta wuce kwanakin baya, idan an duba wannan aya ta cikin suratul Mumtahanati, wato aya ta 8 zuwa dai iya inda aya zuwa ta 9, wato ya ce za a iya baiwa kafirai zakka in an cire ta. Wato aya ta 8 a cikin suratul wato Mumtahanati, kamar yadda shi ya faɗa, ya ce in an lura ita za a iya ba kafirai wato zakka ba. To Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a wannan aya, sai mu ji Allah yana ce ya la yanhakumullahu, aya ta 8, kamar yadda Abdullah Hassan Lamido zai karanta. Menene Allah ya ce mana a ayan da ya kawo? Yace:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Ya ce mana Sai ya ce
إن الله يحب المقسطين.
Allah ya ce la yanhakumullahu, ku musulmi, Annabi Muhammadu da kai da mutanenka, la yanhakumullahu, Allah baya hana ku ku yi mu'amala anil ladina lam yuqatilukum fid dini, game da kafirai nan waɗanda ba su yaƙe ku a cikin addini ba, ba su taɓa ku ba, Allah bai hana ku mu'amala da su ba. Walam yukhrijukum min diyarikum, kuma ba su fidda ku daga gidaddajinku ba. Walam yuzahiru ala ikhrajikum, kuma ba su fidda ku ba, ba su taimaka wa wasu ɓangare na kafirai ko ta hanyar ba da makami, ko ta hanyar ba da shawarwari, ko ta hanyar taimako na kuɗi don su taimake su su zo su fidda ku su su noke. Wa'annan duk ba sa cikin wannan hali, in ji Allah. Walan ala ikrajikum, to Allah bai hana an tawallahum, ku jibance su, jibanta wannan ku yi, walan yukhriju an tabarruhum, Allah bai hana an tabarruhum, ku yi mu'amala irin ta alheri da su ba, kasuwanci, saye da sayarwa, mu'amala zama da wuri wuri ɗaya, mu'amala da duk za a yi na harkar rayuwar duniya Allah yake magana, Allah bai hana ku yi da su ba. An tabarruhum, har ma a wajen mu'amalan ku, wa tuqsitu ilaihim, ku shimfiɗa adalci zuwa gare su. Idan za ku yi mu'amala da su, su gane cewa eh, kai mai addini ne, kai baka yaudaran su, baka musu ƙarya, baka musu ha'inci, baka nuna musu rashin gaskiya. Har ma duk abin da za a yi, ko na ƙasa ne na tarayya, ko na wani mu'amala ne na wani abu, in za a yi, Allah ya ce ku musu adalci, su gane addinin ku addinin adalci ne, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wa an tabarratu inna la yuhibbul muqsitina, lalle Allah yana son masu yin adalci ko da ba akan musulmi ba. Don haka duk mutumin da Allah ya haɗa ka da shi, Matuƙar ba yaƙi kuke ba, bai taimaka a yaƙe ka ba, bai fudda kai a gidajenka ba, sannan bai taimaka wasu suka fudda kai ba, Allah bai hana ku yi mu'amala da su ba, ku yi saye da sayarwa, ku yi kamfani da su, duk abin da ya shafi rayuwa irin wannan shine Allah yake faɗa, ba kai fudda zakka ka kai musu ba. Allah ya ce ba a yin haka, ‘yan uwa musulmi. Sannan aya ta gaba ya ce, innama
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
ومن yatawallahum Allah ce inna malil hasari, kawai waɗanda aka hane ku, yanhakumullahu, waɗanda Allah yake hana ku ku yi mu'amala da su, anil ladina qatalukum, ya hana ku ku yi mu'amala da kafirin da suka yaƙe ku, inji Allah subhanahu wata'ala, wa akhrajukum min diyarikum, kuma suka fidda ku daga gidajenku, ko da ba su fidda ku daga gidajenku ba, wa zaharu ala ikhrajikum, to sun taimaka wa ƴan uwansu kafirai ta ƙarƙashin ƙasa, sun zo sun fidda ku a gidajen tare da hannunsu, ko da ba su zo ba. To wayannan Allah ya hana an tawallahum, ko ku rungume su, ku yi jibanci al'amarin su, ku zo ku yi mu'amala da su irin wannan, Allah ya hana ku. Irin wayannan kafirai, wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibance su, ya je soyayya da su, ya je mu'amala irin wannan da su, fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalumai. Wannan ba tana nufin ka fudda zakka, ah yau musulmin ma makotanka ma sun koshi ne, ala gafarta malam, har ka ɗauke ta ka kai ta cikin kafirai. Musulmin ma ba ga su suna mutuwa ba, yaushe ka kosar da su fa za ka tafi ka ba kafirai wato zakka kuma? A'a, ai ka taimaki addinin musulunci, ka taimaki musulmi da musulunci ya ɗaukaka. Wato ai kaga su kansu suna ciyar da dukiyansu, har ma Allah ya ce innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi wa sayunfiquna thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabuna. Lalle wayanda suka kafurta fa suna kashe kuɗin su iya kashewa don su hana addinin Allah gudana, su fidda kuɗi su ba da, a sai makamai a yaƙe ku, a yi wasu abubuwan da za a donkofe addinin musuluncin ku, inji Allah ya faɗa. Allah ya ce fa sayunfiquna, da sannu za su ciyar da dukiyar, summa takunu alaihim hasaratan, sannan dukiyar ta zama hasara, don addinin musulunci Allah ke kare shi, ba zai dakata ba. Sun yughlabuna, sannan a rinjaye su. To yaya kafirai za su cire dukiyansu da zakkan da suke yi duk suna taimakawa nasu da na addinin su don a donkofe naka addinin, kai kuma karan bana ka cire naka dukiyan kuma ka kai musu? Wannan kuma an yi badali, an samu badali a nan. Don haka ashe Allah bai yadda ba ka taimaki addinin musulunci, dukiyanka ta zakka ka tabbata an daga addinin musulunci da ita, ka tabbata an ci da fakirai musulmi da ita masu bautawa Allah. Wannan shine abin da Allah ya ajiye ka. To wannan ba tana nufin ka fudda zakka ka kaiwa kafirai ba. Sai tambaya kuma daga Abubakar dai, wannan daga birnin Yamai, Nijar kenan, wanda yake jami'an Nijar, Abubakar kenan. Yace wasu maluma suna gaya musu batun rashin aure, shin idan mutum ya mutu tun daga rayuwarsa har ya mutu bai aure ba, akwai laifin da Allah zai kama shi da shi? Babu laifin da Allah zai kama shi da shi. Don wai ka mutu baka yi aure ba, ko da kana da halin aure, babu inda aka rubuta daga Bakara har Nasi inda aka ce kana da zunubi. Sai dai maganganun malamai, amma Qur'ani babu. Qur'ani wato a maganganun malamai akan yi irin wannan maganganu, akan ce mai mace ya fi mara mace daraja. Idan kun taru an ce kai kana da mata, kace babu, to sai a ganka kuma wani iri daban, ga ka kuma babba, sai kaga abin ba a ji daɗin sa ba. Sai kaga ko da sallah ake sai a ce to a nemi wanda yake da aure. Alhali wannan ba wai ka'ida bace. Idan baka yi aure ba, a inda Allah zai kama ka, kana da hali baka yi aure ba, sai ka je kai zina kuma. To kaga nan kan ka takali Allah, da gangan kake yi kenan. Don haka a wannan ne kurun zaka samu laifi. Amma wa hasuna, yayi kyau ƙwarai in kana da dukiya ka je ka yi auren, domin auren kansa ka taimaki kanka kuma ka taimaki waɗanda ka auro, zaka riƙe su ka ciyar da su, marayu ne ga sunan sun yawa a bayan ƙasa. In kana da hali maza ka je ka yi aure, kuma in zaka ƙara ma ka ƙara. Kuma ya ce to idan shi ya samu aure ya ga matan nan ba zai mata kishiya ba, suna zaman lafiya, wato ba zai mata aure ba, shi ma kuma yana da halin da zai ƙara, nan ma yana da laifi. Ai ko baka da matar, in dai ba zina kake yi ba, baka da laifi.
Ba ruwanka da harkan mata, kana addininka, kana harkokinka, har ka koma ga Allah. Haka babu inda Allah zai tsare ka, sai dai in ka saba wa Allah ne Allah zai tsare ka. Don haka amma idan kana da kuɗin nan dai ya kamata ka rage marayun nan a duniya don ka taimaka. Taimako ne na addinin musulunci. Mata in ka aure su ka tara, in dai kana da halin da zaka riƙe su, ai ka taimaka wa musulunci. Don haka wannan abin da ya kamata za a yi kenan. Kuma batun cewa kai baka son ka wuce mace ɗaya dai rayuwarka kaza kaza, wannan dama ce take bayarwa. A ai da jami'an da kake yi baka kai lokacin da zaka shige ta ba, yanzu da ka samu hali ka shige ta. To don haka kuma ka nemi wasu shawarwari. To shawarwarin da zan baka, tunda kana jami'a kana digiri, idan ka gama digirin nan kafin ka jona zuwa ga jami'ar Islama ɗin, to ka nemi aiki da za ka yi. Aikin nan zai taimake ka tunda kana da digirin ka za ka samu aiki. Ka yi ƙoƙari ka nemi aiki, Allah ya baka aiki, kana aiki kana attachment da jami'a ɗin. Don haka shine zai fi maka. Sannan kuma za ka samu ka yi aure in Allah albarkaci wannan aiki naka. Wannan shawaran da za mu yi kuma da fatan Allah Ubangiji ya buɗa, Allah kuma ya taimake ka a cikin niyyar da kake da ita. Allah ya sa mu dace. To don haka wannan shine tambayoyi da muke da su. Don haka za mu ci gaba da darasinmu da muke kai, wato Allah subhanahu wa ta'ala akan fasalin aure da muke ciki, kashi na huɗu ne nake tsammani, in dai na manta sai ku gyara mana ku wanda ake turawa, wato don a gyara abin. To don haka yau insha Allahu rabbi wannan mun gama kulla aure, an gama komi, an ba da sadaki, mata tana cikin gidanta. To yanzu Qur'ani zai bayyana mana mu'ashara, wato mu'amalan da za mu yi tsakaninmu da matayenmu. Kafin mu faɗi namu, za mu shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mu ga yaya mu'amalan da yake yi da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu fara wato da wannan aya a cikin suratul Rum, aya ta 21, inda qaulihi ta'ala ya ce wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Na'am.
وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Tashin farko tukunna, Allah ya yi mutane halittu daban-daban, ya yi aljanu, ya yi dabbobi. To idan ka je ka numa wannan jinsi, kowane jinsi Allah bai bar shi haka ba, ‘yan uwa musulmi. Ya yi maza da mata, tsuntsaye ne, shanu ne, duk dai halittan da Allah ya yi, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Kowace halittar da muka yi mun yi ta nau'i biyu, ma'ana da mazansu da matansu, kowace halitta. Haka nan wato ko da ɓangaren shuke-shuke za ka samu wata bishiya a ce namiji ce ba ta ƴaƴa, kuma komin damana komin rani ba ta ƴaƴa. Malam, wannan hikima ce ta Allah. Kai ka je cikin shuke-shuke ko da na gero ne, za ka samu shi gogan in ya fito sai ya dunkule kansa kawai, ya ƙi hudda ma kai, sai ya dunkule abinsa. Washi nan namiji ne, yaya zai haifu abin nan ya yi tsaba a ci? Shi namiji ne, za ka ji shi kawai yana wari, wanda in ka gitta wajensu duk masu faɓoje in sun ɗebo warinsa sai ka ji faɓojinsu ya tashi, masu zo su sati suna kwance a gida. Shi wannan gero namiji sai dai a karya in yayi zaƙi a sha takanɗansa. Amma kowace halitta, ɗan uwa musulmi, Allah ya yi maza da mata. To a cikin wannan suratul Rum aya 21, kamar yadda Abdullah ya karanta, Allah ya ce wa min ayatihi, ay wa min ajaibihi, ya ishe ku mamaki, yana da cikin ayoyin Allah, yana da cikin mu'ujizojin Allah, yana daga cikin abun mamakin Allah da ya zo halittan ku, an khalaqakum, ya halicce ku, wato min anfusikum, an khalaqa lakum, ya halitta muku, min anfusikum azwajan, ay min jinsikum azwajan, shine anfusikum, duk ya halitta muku matanku da jinsinku. Bai yi ku maza mutane, matanku dabbobi ba, da an samu saɓani. Allah ce daga jinsin ku na halitta muku matanku. Dalili, litaskunu ilaiha, don ku nutsu zuwa gare ta, domin ba zai yi ka kwanta da raƙumi ga raƙuma a gado ɗaya a ce ka samu natsuwa ko kumurci maciji ba, a'a. Amma mutum ne ɗan uwanka, jiki ya taɓa jiki ma sai ka ce haka kake so. Wannan iyakan natsuwa kenan. Kuma sannan waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, sai Allah ya halitta mawadda, ita ce wato soyayya, wa rahamatan, ya halitta tausayi. Wannan abu guda biyu duk sanda ba su, auren ko an yi hilala cewa ma yake yi. Don haka ashe mawadda soyayya, Ita yarinya ta nuna maka soyayya ko matar ta nuna maka soyayya, kai kuma ka nuna mata tausayi. Dubi dako kake yi kana tura baro da yamma sai a ganka da baƙar leda, duk ɗan karen wahalar nan da ka yi, ka kunso mata wani abu, ko dai kayan cefane ko dai ma barkace, tun da ka samu kuɗi bari ka ɗan saya mata ɗan wani abu. Mala, ka duba ka gani tausayin da Allah ya sa, wai don ita zaka kawo, kana renonta tana gida, a iyakan tausayi kenan. Malam, sai dai ta ce maka abban da abu kaza ka je ka sayo. Wannan tausayi Allah ya dunkula tsakaninku, ita kuma a kanta ne ta nuna maka soyayya. Wato idan ka dawo ta ce maka sannu da zuwa, bayan soyayyan da aka nuna a waje. Kullum samari, darasin da ya wuce mun baku labari, wato in baku da hali kar ku nemi aure, Allah ya ce ku bari sai kun samu kuɗi, don akwai walakanci, akwai kaskanci a ciki. To sannan kuma in ka je wajen yarinya ka tabbata tana son ka, nan ma in ba ta son ka akwai walakanci. Ko da iyaye za su haɗa ne, in yarinya ta ce ba ta so, to da ku da iyayen ku kiyayi wannan abu, sai ka ga al'amari bai yi kyau ba. Ka tabbata tana son ka, Allah ne ya halicci soyayya da rahama ya sa a tsakani. Kaji inda Allah ya aure yake kulluwa, aure yake kulluwa, wannan da shine aure yake kulluwa, ƴan uwa musulmi. Don haka waja'ala bainakum mawaddatan rahama wa rahama, ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wancan abun da aka gaya muku, la ayatin, akwai abubuwa abun lura, abun mamaki, abun al'ajabi, amma li qaumin yatafakkaruna, ga mutane waɗanda suke tunani a cikin tsarin Allah. Wa fi suratin nisa'i, a cikin suratul nisa'i aya 34 wato zuwa ta 40, zuwa ta 35, qala ta'ala, Allah ce ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Sai ya ce mana,
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Ya ce,
إن الله كان عليا كبيرا.
To a wannan zamantakewa da za ku yi, tunda an yi duk iya abin da za a yi kuma ta zo gida yanzu tana ƙarƙashin ka. Ya ce to ku sani, da ku mazan da matan ku sani, ar-rijalu qawwamuna, maza su ne masu ƙarfi, mafiya ƙarfi alan nisa'i akan mata. Ko da matan masu kuɗi ne, ku mazan da kuka aure su ba masu kuɗi ba, matan su tabbatar da wannan matsayi na maza. Wato kar ta rena mijinta, mijinta shine mai ƙarfi a kanta. Menene dalilin Allah da ya ce maza sun fi mata ƙarfi? Allah ya ce a fili take, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, saboda fifikon da Allah ya yi wa shashin su akan shashi. Malam, ko dambe za a yi, namiji ya fi mace. Ko tafiya za a yi a nemi abu, namiji ya fi mace. Abubuwa da dama in kun dinga lissafi. Yace kuma kwatance na ƙarshe, wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya ce dalilinsa na biyu, saboda mazan suke ciyar da matan da dukiyansu. Ko baka da kuɗi, ita tana da kuɗi, in baka samu cefane ba, in ta yi cefane, to ka lura akwai takardanta a gefe da biro da take rubutawa. Ran da duk ta ji ka samo wasu ƴan kuɗi, za ta ɗauko takarda ta ce, ina binka kaza fa, ka sani. Cefanen ran Talata har zuwa na satin nan duk baka ba da ko kobo ba. Malam, gogan nan sai ya ɗauko kuɗin nan a lissafa ya zo ya biya. Gashi tana da kuɗin. Yo, ashe komin kuɗin ki fa namiji shine babba, shine ya fi ki ƙarfi. Allah ya ce saboda ciyar da su da suke yi da dukiyansu. Allah ya ce to fasalihatu, mata na ƙwarai, qanitatun, masu ƙasƙantar da kai, na farko zuwa ga Allah, na biyu zuwa ga mazansu. Mace ana so ta ƙasƙantar da, amma sai in ta zama saliha, ba ja'ira ba. Akwai diddu saliha, wato shine ja'ira. Wato ja'ira ita ce zaka je ka dawo daga kasuwa da kayi sallama ko kuma gyaran murya, tana jin ka, ja'iran tana zaune ko kula ka bata yi ba. Ga ka da kaya, balle ta karɓe ka. Assalamu alaikum, bata kula ka ba. Kayi gyaran murya, bata kula ka ba. Ka kaɗi kyaure ta ji ƙaran don ko da ta ji bata ji ba ne ta taso. Ta so mai gida ka dawo, kawo kayan. Sai yanzu a dawo kai, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ki karɓi kaya, ki shige gaban mai gidanki ya bi ki, ku je a ajiye kaya. Wannan ita ce mata saliha.
Qanitatun, wanda ta kaskantar da kai zuwa ga Allah, domin bin aure umurni ne na Allah, ba umurni ne na miji ba. Idan kin saba wa umurnin bin aure, to ba mijinki kika sabawa ba, shi zai ji haushi, amma ubangijinki kika sabawa. ‘Yan uwa musulmi, don haka qanitatun, mai kaskantar da kai, mijinta da ya dawo ta masa wannan tsari: mai gida, abinci zaka fara ci ko kuma wanka zaka fara yi? Kun ji matan ƙwarai yanda suke yi, kafin ka dawo ta shirya maka abincinka, kana zuwa sai a maka tayin abinci. Abinci zaka fara ci ko kuma da Allah mijin nan ko ya dawo da ɓacin rai dai, ‘yan uwa musulmi, ai zai ji daɗi a ransa in ya shigo gidan nan. Amma ka yi sallaman ja'ira ta yi shiru, ka kaɗi ƙofa gararam ta ji ka ta yi shiru. Ke ga kayan cefa ne, a to ba ga kicin baka ajiye mana. Malam, wallahi ka ɗauki bala'i ka kai gidanka ne kurum. Wahala za ka yi tai irin wannan malam, ɓacin rai, ka dawo ƙofar gida ka zauna malam, ba ciki ba waje. Malam, mata ta sa ka a gaba, irin wannan mata, Allah ya tsare musulmi na kirki da irinta. Wato wannan ba su da kirki, irin wannan mata su ake kiransu ja'irai, ba salihai ba, waɗanda ba sa yi wa maza irin wannan abubuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan nan kuma hafizatun lil ghaibi, masu kiyayewa ga gaibi. Na ɗaya, mijinsu yana nan ko baya nan, sun kiyaye mishi farjinsu, ba wani bai taɓa musu farji sai mijin nan. Sannan duk abin da ke gidan nan ta kiyaye shi, ‘ya'yansa ne, menenensa ne, tana kula da shi malam, ba zai tozarta ba, yana nan ko bayan nan ba tozarta da zai shafi gidansa. Sannan ta tsare kanta sai mijinta ɗin nan kawai. Wannan kaji as-salihatu Allah yake lissafi, sun tsare wannan bima hafizallahu, da abin da Allah ya tsare su. Allah ya musu umarni su tsare farjojinsu, banda waɗansu mata sai mazansu. Allah ya umarni su tsare haƙƙin mijinsu. Allah ya umarni su kare duk abin da kayan mijinsu zai tozarta, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah yana lissafin ne salihatu ba ja'iratu ba, wato salihan mata ba ja'irai ba. Wallati, daga cikin matan da kuka aura, matan da kuke takafu na kuke tsoron nushuzahunna, kudundunansu. Kudunduno yana da yawa. Kudunduno na farko, ka biya sadaki, an ɗaura aure, ta zo gidanka, ka nemi saduwa da ita, ja'ira sai ta ƙi, ba ta cikin salihatu, sai ta ƙi, to ta shiga cikin ja'irai. Kuma a tambaye ta me ya kawo ta gidan nan. Tuwo tana ci gidan babanta, sutura tana sawa gidan babanta, tana sallah a gidan babanta, tana azumi a gidan babanta. Wai dai a tambaya shi gidanka innan me ya kawo ta tukunna ma? Ba dai abin da ba ta yin wannan abubuwan da aka lissafa a gidan ubanta. To yanzu da ta zo ta maka kudunduno, ka nemi ku sadu da ita ta ƙi, to nan a tambaye ta me ya kawo ta gidan. Wannan ana kiranta ja'ira, ba saliha ba, ba matar ƙwarai ba ce, shedaniya kenan ake kiranta. ‘Yan uwa musulmi, wanda duk mijinta ya neme ta taƙi, to ta fita a salihatu, ta shiga cikin ja'iratu, ja'irai, wanda in ba su tuba ba ranar kiyama wuta Allah zai sa su, Allah babu ruwansa da su. ‘Yan uwa musulmi, sannan nushuz shine farkon nushuz. Nushuz na farko, mace ce da sarkanta a gida, iyayen mijinta kenan. Na ɗaya, ba ta ɗauki uwar miji uwarta ba, ba ta ɗauki uban miji ubanta ba, wato ta rena su, ko ta riƙa zagin su, ko ta riƙa musguna musu, ko ta riƙa yi musu abin da bai kamata ba, wanda za a iya cewa za ki iya ubanki haka, za ki iya uwarki haka, za ta ba da ansa ta ce ba za ta yi ba. To wannan ita ma ja'ira ce, ba mumina ba, ba saliha ba, wanda duk take cin mutuncin sarkanta, wato uwar miji ko uban miji, ba ta kula su, ba ta adana su irin yadda take adana iyayenta. To wannan ita ma ja'ira ce, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma tashin hankali, wanda ita sana'anta tashin hankali ce kawai, wato ba ta zaman lafiya da kowa, da abokan zamanta ne, ko da yaran mijinta ne, ko da wane ne, ita kawai bala'i, wato nan ma nushuz ne. Ko kuma da ta zo sai ta ƙi addini, kai kai ka sa ta addini nan ta ƙi, shi ma nushuz ne, shi ma babu zaman lafiya ba ne wannan. To wannan duka ana lissafa shi ai aljairatu, jairen mata, wato mutanen shedan, ba mutanen salihatu, mutanen Allah ba, wato wanda ba sa karanta. To irin waɗannan in Allah ya haɗa ku da su kuma za ma'aura, Allah ya ce fa izuhunna, ku musu wa'azi, ku ce fa abin da kike yin nan Allah ya hana. Ga inda Allah ya ce ai biyayya ga miji, ai biyayya ga kaza, a kyautata wa iyaye, iyayen miji, a daraja su kamar yadda zaki daraja iyayenki. Idan ka mata wannan wa'azi ta ki, inji Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya ce to wahjuruhunna, ku kaurace musu.
Idan mata wato aka ƙaurace musu sukan ji haushi, wannan ma yana ɗaya daga cikin wa'azi. Matan da duk ta ga ka ɗauke mata kai, ga abinci dai ta ci ta ƙoshi, amma zo mu kwanta ka ce baka san wannan ba kawai, shine ƙauracewa. Wato in ma kana da ɗaki a waje, ka koma waje ka riƙa kwana, ka ƙyale ja'ira. Haka Allah ya ce maka ka ƙaurace mata. Idan ma baka da shi ɗin, in ta zo ko kula ka ta yi, ka ƙi kula ta. In ta ce ya ne ne za ta kai ƙaran miji gida, to za a je a yi shari'an a can, a ji dalilin da ka ƙaurace mata, in ta isa ta je ta kai ƙara. To wannan duka yana daga cikin wa'azi da Allah ya ce ku musu wa'azi, ku nuna musu ga abin da Allah ya ce ayi wa miji, ga abin da Allah ya ce ayi akan zamantakewa, in ji Allah, wahjuruhunna fil mabaji, a wurin kwanciya. Har ma dai Allah ya ce idan kun yi wannan wa'azi mataki na ɗaya, kun yi na biyu, ba su aminta ba dai, ba su canza hali ba, Allah ya ce wadribuhunna. Nan Allah ya ce ya yarda ku buge su, ku buge su. In kana da bulala ka zane ta, wannan Allah ya yarda ko ba zai rubuta maka zunubi ba, shine wadribuhunna. Tunda an na yi wa'azi kin ki, na kaura ki gyara halin ki kirki, yau zaki ga abin da zan miki a nan gidan. To wannan Allah ya yarda. Dan uwa musulmi, malam, ashe auren nan ba kankanin abu ba ne. To yanzu baiwar Allah, idan kin duba irin wannan ne, a cire ki gaban iyayenki suna kuka, kana kuka, babu wanda za a aurar da ƴarsa uwa da uban nan ba su fashe da kuka ba. Ana sa ta a mota za ga uba ya fashe da kuka, uwa ma ta fashe da kuka, in akwai kanne su ma su fashe da kuka, an rabu da ƴar uwa. Malam, ki duba a yaki ce ki a irin wannan hali, kuma ki je ballagaza kurun ki je ki watsar da wannan. Wanda auren nan ana buƙata in kin je ke kanki tukuna kina da lada. A jikin aurenki iyayenki suna da kamasho, to ke ballagaza kin kubar da naki balle na iyayenki. Ke baki samu balle iyayenki su samu. Abinda kuma Allah ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Duk wanda ya kafa hanya mai kyau, ai hanya mai kyau, ai aure yana ciki, ɗan uwa musulmi. Da kafa wani abu na addini mai kyau yana ciki, to aure na ciki. Duk wayanda suka sadar da aure sun kafa hanya mai kyau, domin duk darajar annabawan nan da kuka gani malam ta hanyar aure ne. Akwai abin da yafi aure? To ai irin wannan duk sun kafa hanya mai kyau, maimakon ke ki tara naki ladan a riƙa samarwa iyayenki kamasho, to ke ballagaza ke ma kin kubar da naki balle na iyayenki. To yanzu Allah me ya amfanin auren nan a wajenki? Ashe kenan kin ɗauki aure garari. To irinsu ne kuma in kai garaje kana sa rigarka za ka fita aiki, ita ma tana fita. Idan ta samu shashashan miji ya riga ta dawowa, ya ce har na riga ki dawowa ashe. Malam kaga sakararru sun haɗu kenan. Ai ina ce ma za ki riga ni. Shi gaba ɗaya ma ba abin da ya dame shi, ta ɗauki jaka ta fita, miji na fita, kina fita. Baki bi tsarin Allah ba, baki tsarin gidan Annabi Muhammadu da Qur'ani zai ba mu yanzu nan ba. Ƴan uwa musulmi. Ko kuma a'a, ai ni yanzu ƙawata ma ta haihu zan je suna, to in kana son ka ga tashi hankali mijin ya ce ba za ki je ba. Sai ta yi sati akan aihuwan ƙawarta. Tana yi wa mijinta fushi sakarya ballagaza. Sati guda wallahi za ka yi ba za ka samu kanta ba, wai mijinta ya hana ta zuwa auren sunan ƙawarta ta haihu. Wato ƙawan nan ta fi ka daraja sau 100. Malam ka duba yadda abubuwa suke faruwa malam. Wata buki, ai an ce ƙawar mamata tana aurar da ƴarta, yaya za ka hana ni wannan zumunta? To zumunta fi mijinki, ba wancan ba dangi iya bana ba ba, ki zo kina fushi da mijinki a banza wajen ya hana ki zuwa suna, wa ya ce ki je sunan? To ire-iren wannan abubuwa duk yana faruwa a cikin gida malam, sai ga gida ya taɓarɓare malam, ƴan uwa musulmi. To don haka duk matan da ta san ta yi aure, ta san menene ya kai ta gidan mijin nan, kar ba ta samu lada ba balle iyayenta su samu kamasho, kin ga an yi asaran zama kawai. Don haka aure ka ɗauke shi addini ne, kuma a cikin addini aure addinin mai ƙarfin gaske ne, addinin ya fi ƙarfin iyayenki. Kin ga dai ubanki ba zai aure ki ba, babu yanda za a yi. A ayoyin da muka wuce na kwanakin baya, Qur'ani ya nuna uba bai isa ya auri ƴa ba, ƴa ba za ta auri uba ba, wa ko ƙani ba zai auri uba ba, baffa ba zai auri ƴarsa ba, waye kawu ba zai kaza ba. Wannan duk Qur'ani ya nuna wannan addinin ya fi ƙarfin gidanku. Duk gidanku ba wanda ya sai miki wannan addini sai mijinki da ka halatta miki. To yanzu wannan abu mai daraja kin je kin kubar da shi. To ga ya mini zaman da kike a gidan mijin nan don Allah, ke kin zama ballagaza sha'ira mutane shi mutumiyar shedan kenan. Dan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya ba mu sauƙi, Allah Ubangiji ya taimaka mana. To Allah ya ce iyakan abun da za a yi wa kun ji mata ɓangaren ku. To ku kuma za Allah ya ce fa in ata'anakum, idan suka muku biyayya, wannan abu yayi seti, sun muku biyayya ga abin da suke so, kuke so, ɓangaren aure, ɓangaren biyayya, ɓangaren mu'amala, ɓangaren mu'amala da iyaye, ɓangaren zaman lafiya. To ku kuma zan fala tabghu alaihinna sabila, kar ku yadda ku nemi hanyar cutar da su. Ku tsare musu mutuncinsu, lafiyansu, suturansu, abincinsu, mutuncinsu. Ku girmama iyayensu, uwarsu da ubansu, kamar yadda ta girmama iyayenka uwa da uba. Wannan shine zamantakewa na addinin musulunci, ƴan uwa musulmi. Fala tabghu alaihinna sabila, kar ku nemi hanyar cutar da su kuma irin wannan, a nan ne ku ko maza za ku samu laifi, Allah zai kama ku. Idan kun ga kun fi ƙarfin su ne yasa sun muku wannan biyayya, ba sa saba muku, sun yi irin duk yanda ake so, kuma kuna cutar da su don kun fi su ƙarfi ɗin nan da aka ce ar-rijalu qawwamuna. Allah ya ce to bari a gaya muku kuma zan inna Allah, lalle Allah kana ya kasance aliyan, shine maɗaukaki yafi kowa. Kabira shine yafi kowa girma, Allah zai kama ku ya hukunta ku, ko kuma Allah ya dora muku ku tsaya ku musu wannan. Har ma Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa gaban.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Na'am.
إن الله كان عليما خبيرا.
Wa in khiftum, idan rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, wa in khiftum, kuka ji tsoron shiqaqa, wato tsagewa, rabuwa, bainahuma, a tsakanin ma'auratan nan guda biyu, saɓanin ya samu, to yaya za a yi yanzu? Fab'asu hakaman, ku aika mai hukunci, min ahlihi, daga wakilan miji ko wakilinsa da ya karɓo masa auren, wa hakaman, ku aika mai hukunci, min ahliha, daga iyalan wannan mata, wato waliyinta wanda ya ba da ita ko makamantan wannan dai, wakilai guda biyu, ɓangaren miji da ɓangaren mata, su zo su zauna su sulhunta wannan al'amari. Allah, inji Allah, ya ce in yurida islahan, idan kuma suna nufin gyara su waɗannan wakilai, kowa ya zo domin Allah, za a zo a daidaita wannan ma'aurata guda biyu. Allah ya ce ba za su tashi a wurin nan ba, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai daidaita tsakaninsu. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance aliman, masani ne bi ahwalikum, ai da halayenku, khabiran bi a'malikum, kuma masani ne mai ba da labari da ayyukan da kuke yi, ɗan uwa musulmi. To wannan shine abin da Allah ya faɗa na faɗakar da mata ne ga yin ɗa'a ga mazajensu da kuma magana a kansu kan rabuwa, wato bi aba'ihinna, da iyayensu, wa ashiratihinna, da danginsu duka gaba ɗaya. Ku lura mata, an rabo ku da su don ku zo ku bi mazanku. Ku ko maza, fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Wato Allah kuma ya ce kar ku nemi hanyar da za ku cutar da su, ku musu mu'amala mai kyawu a zamantakewa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi awa minti nawa yanzu? 37. To, na'am? To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wato, inda ƙaulihi ta'ala wa fi suratul Nisa'i, suratul Nisa'i aya ta 19, Allah yana ce, ya ayyuhallazina amanu la yahillu lakum.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Na'am.
وعاشروهن بالمعروف. فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum, bai halatta gare ku, ku musulmi ma'aurata, an tarisun nisaa karha, ku gaji mata a bisa dole. Gadon mata a bisa dole ya shafi jahiliya a can sama da muka faɗa, inda Allah yana cewa illa ma qad salafa, sai dai abin da yake wuce da.
Wato wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa. Wato ai a jahiliya an yi, idan iyayensu maza suna da mata da yawa, da yake ba addinin musulunci ba ne su tara mata da yawa, in sun mutu to ƴaƴan sukan zo su gaji matan, sai su ware uwarsu kawai. Allah ya ce an taɓa yin haka da ne illa ma qad salafa. To nan Allah yana ce la yahillu lakum, bai halatta gare ku an tarisun nisa'a karha, mata irin wannan ku gaje su dole, suna son tafiya ma ku hana su. Sannan ku ko ma'aurata ba wanda suke gadon matan iyayensu ba, wato Allah ya hana ku riƙe mata karhan bisa dole. Idan ka son baka son mace, to Allah ya baka dama ka sake ta, ka zauna lafiya, ka zauna lafiya, kowa ya je ya nemi rabonsa. Wala ta'dhuluhunna, idan kun san ba ku son su, kar ku yadda ku ciccije ku riƙe su. Ashe riƙon su da kuke yin nan litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna, don ku ƙwace shashin abun da kuka ba su ne. Wato Qur'ani ya ajiye mana babin khul'i. Babin khul'i, idan aka kawo mace ta ƙi ka, to duk abin da ka kashe to sai a biya ka. Wannan sai ta biya ka, ta maida maka, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine babin khul'i kenan. Ta zo ta baka, Suratul Baqara ta faɗa, ko kuma nan gaba ne insha Allah a cikin darasin gaba zaka ta mayar maka kuɗinka, sannan sai ka fita, an tabbata baka da laifi, baka cutanta, ita ce kawai tace ba ta son ka. To ko da an yi auren, to wato Allah ya ce za a rabu, to ta biya ka kayanka. To kar ku riƙe su, ba kun son ku ne ba kwa son su ba, su ne ba sa son ku ba, kuma ku riƙe su, ku cije su, ku hana tafiyan su. Ashe li tazhabu ɗin nan don ku ƙwace bi ba'di ma ataytumuhunna, sashin abin da kuka ba su, kila kun kashe kuɗi da yawa. Ba a ƙwace wa mace abin da aka bata ko menene, illa an ya'tina bi fahishatin, sai in ta zo da alfasha mubayyina wacce take bayyananna, tana gidanka ta je ta yi zina aka kama ta. To kaga wannan ba kowa ba zai yadda ba, ɗan uwa musulmi. To irin wannan ba mutumiyar kirki bace, ko kuma alfasha makamantan wannan, ta tada hankali kurin ta ce ba ta so, yaya a'a ni dai son sa ne ba na so. To ki kawo kuɗin shi, duk abin da ya kashe ki biya shi, sai ku fita, inji Allah subhanahu wata'ala. Wannan to maza, in kun san ba ku son mata, Allah ya ba ku ku canza mata, duk Qur'ani zai gaya mana. Don haka ashe kenan sai a zauna hali mafi kyawu. Don haka wa ashiruhunna, ku maza ku yi mu'amala da matan nan bil ma'rufi, yadda shari'a ta tanada. Mu'ashara da mata ta hanyar da shari'a ta tanada, ai lada ne, ai aikin lada ne. To kai da ka riƙe marayu, ba su da uwa, ba su da uba, ko da yau suna da uwa da uba, yau sun koma ba su da uwa, ba su da uba, ƴan uwa musulmi, sai abin da ka yi. Don haka ake kira fassara su da marayu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala a wata aya. Fa in karihtumuhunna, idan kun ƙi matan da kuke aure da su, to Allah yake ce fa asa an takrahu shay'an, kusa yake ku ƙi wani abu wanda wannan abun wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira, Allah zai sanya alheri da yawa. Allah kaɗai ya san irin alherorin, na ƴaƴa ne ko kuma a'a na samun aljanna ne, ko kuma dai gashi nan dai abubuwa khairan kasira, Allah ya ce bai tsaya guda ɗaya ba. Ashe riƙon aure komai na iya faruwa ga namiji wanda ya daure yana riƙe aurensa, Allah zai taimake shi. A cikin suratul talaqi duka Allah zai kawo mana abubuwan da Allah wato yake taimakawa maza waɗanda suke irin wannan. Wa fi suratul nisa, wa minan nisa'i allawati hurrima lil muslimina nikahunna, daga cikin mata, bayan an faɗi wancan ɓangare mata wajen 10 wanda Allah ya haramta musulmi ya aura, ko da shi da su ne a duniya babu aure. To daga cikin wani ɓangaren da kuma Allah ya haramta a aura, wato almushrikati, mushrikan mata. Kama qala ta'ala fi suratul Baqara, inda qaulihi ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن. ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
Ya ce mana.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم.
Na'am.
أولئك يدعون إلى النار. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Wala tankihul mushrikati, wato kar ku auri mushrikai mata, matsafa, masu bautan gunki, Mushrikai waɗanda ba su da addini. Hatta yu'minna, har sai sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, sun yi imani da littafin Allah, sun yi imani da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce wala amatun baiwa mu'minatun mumina, wanda ba ta da daraja, wanda aka je a sarƙa a kasuwa aka taya aka saye ta kamar akuya, ko wanda aka je yaƙi aka ci su a yaƙi aka kamo su a ɗaure a sarƙa aka dawo da su gida, malam rashin daraja ya ƙare. Ya ce to Allah ya ce da ka auri mushrika irin wannan marar addini, matsafiya, mushrika, wanda bata imani da Allah ba da manzon Allah da alƙur'anin da Allah aiko manzon Allah ba, wato gara ka auri baiwa mumina, wato khairun shi yafi alheri min mushrikatin daga ka auri mushrika. Walau a'jabatkum, Allah ya ce mushrikan nan koda ta kawatar da ku. Kawatarwa a cikin mata da suke ba maza, na farko akwai kyau, na biyu akwai asali, na uku akwai abubuwa masu, akwai kuɗi. Misali mace in ta haɗa wannan to ta zama mai daraja a rayuwa na duniya. To mushrikan nan ko da irin wannan ce, gara ka je ka auro baiwa da aka siyo a kasuwa. Allah ya ce a wajensa ya fi alheri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kashi na biyu ya ce wala tunkihu, kar ku auri, kar ku aurar ƴaƴanku maza almushrikina ga maza mushrikai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ku haɗa hatta yu'minu, har sai mazan sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun yi imani da alqur'ani, sun yi imani da kalimatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sai sun yarda da wannan to yafi, sannan za ku ba su aure, sannan kuma za su aura. Wala abdun, ku ɗauki aure ku baiwa bawa wanda aka sayo shi a sarƙa a kasuwa, ma da rashin daraja ya ƙare, ko wanda aka je aka yaƙi aka kamo su a ɗaure a sasari, malam rashin daraja ya ƙare. Amma muminin mumini wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da kalmar shahada, ya yarda da alqur'ani, to ku bashi auren ƴarku, khairun shi yafi min mushrikin akan ku ba mushriki irin wancan. Walau a'jabakum, ko da mushrikin ya ba ku sha'awa, ga kuɗi, ga asali, ga kyawu, Allah ya ce to kar ku ba shi, gara ku ba wancan mumini bawa wanda bai da daraja ɗin nan, inji Allah. Dalilin da Allah ya ce ya ba ku wannan zaɓi, ula'ika, domin waɗancan mushrikai maza da mata duka, yad'una ila nari, suna kiran ku ne zuwa ga shiga wuta. To zuwa za su ce ku zo ku shiga wuta? A'a, idan kun haɗu da mu'amala irin wannan to ɗaya zai ja ɗaya zuwa wuta. Shine abin da Allah yake ce muku tsoro. Zai wuya mutum ya auri irin wannan kuma sannan ba a je an gangara a wuta ba, domin auren yana da dokoki, yana da nizami, yana da abun da za a yi, ita ko wannan babu. Haka nan ake so a haɗa aure, kawai a haɗa muminai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu, Allah kuwa da ya ba ku wannan tsari da wannan zaɓi, ya da'u ilal jannati, shi kullun yana kiran musulmi muminai ilal jannati, huzifal mudafu wasbitu ay ila dukhulil jannati, zuwa ga shigan aljanna, wal magfirati, zuwa ga samun gafara. Malam, ai kaga gara ka bi wannan hanyar ka samu aljanna, ka samu gafara, yafi daga abin da zaka samu a nan duniya. Allah yana yin haka bi iznihi, ai bi amrihi, da umurninsa. Wa yubayyinu ayatihi, kai Allah fa yana nan yana bayyana muku ayatihi, ahkamihi, hukunci hukuncinsa iri iri, yana bayyana su linnasi ga mutane, la'allahum yatadhakkaruna, ko za su wa'azantu su zo su bi Allah, su bi wannan dokoki. To ɗan uwa musulmi, wannan kashi na huɗu ne nake tsammani, a nan za mu dakatar da shi. In Allah ya so ya yarda sai a kashi na gaba, in Allah ya so, Allah ya sada mu insha Allahu rabbi. Daga nan za mu shiga cikin gidan manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu ga yaya ya rayu da matansa, wani rigima aka yi, kuma yaya aka yi, yaya aka yi, wato wanda aka ce mu yi koyi da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya da sai a darasi wato na gaba wanda zai zo mana. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Allah, muna roƙonka albarka wannan alqur'ani. Allah Ubangiji, ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa.
Wannan fitintinu Allah ka kwantar da su, Allah ka dawo da walwala a wannan ƙasa tamu. Sannan muna yi wa ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar, irin su dai duk waɗanda muke maƙotaka da su, da sauran ƙasashen musulmi na duniya, muna musu addu'a da fatan alheri. Allah ya ba mu zama lafiya kuma ya ba mu lafiyan jikkunanmu. Yan uwa musulmi, a nan za mu dakata. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.